Lamarin ya faru ne a cikin daren Lahadi wayewar Litinin 16 ga watan Oktoban 2023, lokacin da wasu dakarun tsaro na Operation Niya da ke aikin sintiri a karkarar Lamdu da ke a tazarar kilomita 50 a arewa maso yammacin Tera suka yi kicibisu da wasu 'yan bindiga. An dai ɗauki lokaci mai tsawo ana ɓarin wuta, inda sojojin Nijar suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 31. Ko da yake sojoji shida sun rasu, wasu 18 sun ji rauni, waɗanda aka kwantar a wata asibitin Yamai, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wani jami'in fafutuka kuma mazaunin jihar Tilaberi, Ibrahim Mahmudu, ya jinjina wa sojojin Nijar akan abin da ya kira jajircewarsu a yaƙi da ta'addanci.
Sojawan mu ko can dama ba aiki abu iya ba, rashin kulawa da rashin sa shawara ga manyan-manyan sojawan sun kasa ƙasa suna an ka hana mu aiki. Amma yanzu Allah ya sa komi ya zo a daidai, hare-hare wannan duk Allah ya gaba sojawan mu nasara bisa 'yan muna yi musu goyon baya 100%.
Sanarwar ta kara da cewa baradan sun lalata babura 14 na 'yan ta'adda, sannan sun ƙwace bindigogi shida kirar AK Karanset da samfarin M80 guda. Wannan shine karan da ba adadi da ake fuskantar harin ta'addanci a jihar Tilaberi a tsawon watanni 2 na baya-bayan nan. Jigo a ƙungiyar farar hula ta Sobole Nijar, Salisu Amadu, na mai yi wa hukumomi hannunka mai sanda game da abubuwan da ke wakana a garuruwan da ke makwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Lokacin da abu irin wannan ya rikice, gwamnatin da take ci ita ce ya kamata ta kawo warwarewar rikicin da yake ciki a lokacin da ake yake faruwa. Kenan ba wani ba ne zai zo ya nemi maganin abin, al'ummar da gwamnatin kowa zai tashi a samu bakin zaren. Ba zama za mu yi ba idan babu kuɗin sayan kartushe, in ma da kibiya za a je a yi yaƙi a je a yi, ko mu ci gaba da roƙon Allah yanayin da ƙasar mu take ciki, ai gaggawa a samu sakamako na alheri.
A wani labarin na daban da ke da nasaba da matsalar tsaro, rahotannin da ba na gwamnati ba sun ayyana cewa al'ummomin ƙauyuka da dama na jihar Tilaberi iyaka da Burkina Faso sun tsere daga matsugunansu don samun mafaka a garuruwan Tamu da Torodi, bayan da 'yan bindiga suka umarce su su fice ko kuma su kuka da abin da ka iya biyo baya. Wata bidiyo mai nasaba da wannan labari da aka wallafa a kafafen sada zumunta na nuna mata da yara ƙanana sun tare a farfajiyar wata makaranta da ke kama da sansanin 'yan gudun hijira. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Zulaihat yin garkuwa da wasu da biya. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hare-hare cikin kwanaki 3 jere a wasu ƙauyuka da ke jihar Zamfara, inda suka kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu da dama baya ga sace ɗimbin dukiyar al'umma. Mazauna ƙauyukan sun gudanar da wata zanga-zangar nuna damuwa da yawan tarin harin da ake kai musu kusan a kullum. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Waɗannan sabbin hare-haren dai sun kai ga jama'ar yankin gudanar da wata zanga-zanga akan abin da suka kira sun gaji da kisan ɗauki daidai da 'yan bindigar ke gudanarwa a yankunan su tare da kwashe musu dukiya. Wani mazauni ƙauyen Saka Jiki a jihar ta Zamfara, wanda ya nemi a sake sunansa, ya tabbatar wa BBC da aukuwar lamarin.
To a yanzu dai halin da muke ciki, mutane gabaki ɗaya sun bar Saka Jiki sun taso, wasu suna yin Gusau, wasu suna yin Ƙauran Namoda. Waɗanda ba su iya kaiwa waɗannan garuruwa suna nan bakin junction ɗan gwiwa na shiga garin Sakaji. Ƙarfe 9 saura ranar Asabar a waye garin Lahadi, muna cikin gari sai ga 'yan bindiga sun ko cikin garin Sakaji, sun ɗauki jama'a da harbe-harbe, sun shiga gidajen mutane. Jami'an tsaron da ke nan wurin awa 1 ko wuce awa 1 ma suna musayar wuta da su. Ba wanda muka gani, ko da ba ma maganan a ƙaro mana jami'an tsaro ba, ko da jaji a ce wani ya zo a matsayin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko daga local government, ba wanda ya shigo garin su kaji domin jajanta muna.
Ya ce wani abin da ba a saba da shi ba ma shine yadda ta kai ga 'yan bindigar sun ƙwace motar jami'an tsaro.
Bayan sun kashe mobile ɗin, sannan kuma sun tafi da motar mobile ɗin. Jiya ma sun sake dawowa garin Sakaji. Sannan kuma tare da motar suka zo da wata mota da suke da ita, suna kwasa kayayyakin mutane, dukiyoyinsu, suna tafiya da su. Saboda tazarar da ke tsakaninmu da su bata kai ta kilomita 2 ba.
Daura da haka, wani mazauni a jihar ta Zamfara daga ƙauyen Bage ga na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wanda shi ma ya nemi kada a bayyana sunansa, ya shaida BBC cewa daga ranar Asabar da ta gabata har zuwa daren jiya Litinin, 'yan bindigar sun addabi Bage ga da kai hari.
Wallahi can Bage gani an ka local government, to shine wasu 'yan bindiga suka shigo wanda ba a san ko suwa bane, suka zo da misalin ƙarfe 7 na safe ne.
Safiyar yau ko ta jiya?
A'a, jiya ne. Daga shigo su kawai sai suka kama halbe-halbe kuma suka kona wasu gidaje. Gaskiya an harbi mutane da dama. Akwai ma wasu wayanda ana asibiti nan Gusau.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, inda mai magana da yawun rundunar Yazid Abubakar ya tabbatar min da faruwar lamarin.
Mun je wannan wajen, mutanen suna wajen. Muna kan saka jikin ma yanzu haka. Kuma ga jami'ai nan an riga an samu an ƙara musu yawan jami'an da suke wajen.
Dama yana daga cikin ƙorafinsu cewa akwai ƙarancin jami'an tsaro, har ma sun yi wani ƙorafin cewa 'yan bindigar sun ƙwace ɗaya daga cikin motocin jami'an tsaro, har ma suna amfani da ita wajen kwasar dukiyar jama'a.
To wannan ba mu samu wannan rahoton nan ba, amma iya abin da duk muka sani, mun san cewa sun zo sun tada mutane hankali, wanda jami'anmu sun iya bakin ƙoƙarin su tun jiya da daddare din. Kuma yau mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Shehu Dalijan ya zo da kansa ma, ba aikawa yayi ba, da kanshi ya zo ya ga halin da suke ciki. Adadin da ake da su sun yi kaɗan, kuma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa da makaman tsaro. Da taimakon Allah, insha Allah za mu kai ƙarshen shi.
A baya bayan nan dai hare-hare na ci gaba da karuwa a jihar ta Zamfara, duk da gwamnatin jihar ta ƙaddamar da wani kwamitin 'yan sa kai da zai yaƙi da ayyukan ta'addanci. Zubairu Ahmad Kasirawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je ƙasar Ghana, inda ƙasar ta sanya sojojinta da wasu tawagogi aikin ceton dubban mutanen da malalar ruwa ta shafa a wasu yankuna na ƙasar. Lamarin dai ya faru ne sakamakon cika da tumbatsa da wasu manyan madatsun ruwa suka yi sakamakon ruwa kamar da bakin ƙwarya da ake ci gaba da yi a ƙasar. Ga rahoton Habiba Adamu.
Fiye da mutane 8,000 aka ceto a yankin Volta a ƙasar ta Ghana bayan an samu ambaliyar ruwa sakamakon malalar ruwa daga madatsun ruwan Akosombo da Kpong da ake samar da wutar lantarki da su. Jami'an sojin ruwa sun bayyana wa kafar watsa labarai cewa sun kwashe mutane 8,000 zuwa wani tudun mun tsira. Komodo EA Kwafo ya kuma ce suna ci gaba da samun kiraye-kiraye na neman ɗauki. Haka kuma suna sanya ido akan ababen more rayuwa da ke fuskantar barazana sakamakon halin da ake ciki. Inda ya kara da cewa sun kai ƙananan jiragen ruwa da gwanayen ninkaya da masu ceto na su taimaka wajen aikin ceton, yayin da ake sa ran kai ƙarin kayayyaki waɗanda suka danganci irin halin da ake ciki. Tun wata guda da ya wuce ne aka fara sakin ruwa daga madatsun ruwan, kuma kawo yanzu ana ci gaba da sakin ruwan, a cewar hukumar da ke sa ido akan kogin Volta. Hukumar ta kuma kara da cewa ambaliyar ta sanya al'ummomi da yawa da ke hanyar ruwan a wasu sassan yankin Volta da ke gabashi da kuma yankin Greater Accra cikin yanayin buƙatar kayan agaji. Akalla mutane 12,000 ne rahotanni ke cewa sun rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwan. Habiba Adamu, BBC Hausa, a Abuja a Najeriya. Fiye da mutane dubu
To muna sake ba masu sauraron mu haƙuri saboda yanayin tangarɗar na'ura da muke fuskanta. To yanzu haka dai a Somalia an yi zana'idar wani fitaccen ɗan jarida bayan da aka kashe shi a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wani gidan cin abinci da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar. Abokan aikinsa dai sun bayyana Abdul Fattah Muallim Nur a matsayin mutum na daban kuma abin koyi. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Muna fata za ku yi mana afuwa kan tangarɗar na'ura da muka riƙa cin karo da ita a yayin gabatar.
Duk da irin ƙoƙarin da ake yi wajen samar da tsaro, har yanzu matsalar na ci gaba da kamari a wasu yankuna na ciki da wajen ƙasar Nijar. Mafari kenan da aka gudanar da wani taro na majalisar koli kan sha'anin tsaro ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida da na tsaro na ƙasar Nijar don samun hanyoyin magance matsalar tsaro a Nijar da ma yankin Sahel. Tun da hawan kan karagar mulkin ƙasar ta Nijar, shugaba Bazoum Muhammad ke fatan gani ya yi amfani da hanyoyin tattaunawa a fannoni da dama wajen shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi yankin. Alkassoum Indattou, ministan tsaro na ƙasar Nijar.
Sur instruction du président de la République, nous a demandé de venir.
Umarni ne daga shugaban Nijar wanda ya buƙaci mu iso nan domin mu tattauna batun da ya shafi matsalar tsaro da zummar neman samun hanyo magance matsalar. Bayanai da ke zuwa mana suna da matuƙar tada hankali ganin yadda 'yan bindigar ke salwantar da rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Saboda haka ne shugaban ƙasa ya tura irin wannan tawagar domin yin duk abin da ya dace don maido da zaman lafiya a cikin wannan yankin.
S'améliore d'une manière perceptible.
Shi ma a nasa ɓangare, ministan cikin gida na Nijar Hamadu Sule ya tabbatar da ɗaukar matakai da suka dace domin ganin bayan wannan matsalar.
Salon da harkar tsaro a wannan yankin, zan iya cewa abu ne da ke tayar da hankali matuƙa. A Agadas ne kawai da ke iyaka da ƙasashen Algeria.